Jama'a, na yi mafarki, from rags to riches, ɗan talaka ya zama sarki, daga almajiri ya zamo attajiri. To ai ga zahiri na gano.
Assalamu alaikum, good morning, sabahul khair, ina kwana, bonjour. Muna gaida kowa da kowa ya mamace. Wani yare kuma ne ban yi ba, shi ki kara ko?
Shi kenan, I guess.
Eh, ya cikin dandanci ake ce ina kwana?
Wafan su ba.
Fanda su ba, fanda su ba. Wafan da su ba. Wannan ita ce shirin Tsarin Safiya wanda muke kawo muku kowace safiyar Litinin zuwa Juma'a a nan Baina TV. Kamar yadda masu sunan take, Tsarin Safiya. Ji Malam Bature ya ce morning agenda ko ku ne Turawa. Morning agenda. Yawwa, to ka san dama kamar morning running order kenan. Wato an tsaranta safiya kenan yadda yake mu ma hidima da muke ma al'umma kenan. Ya kama da wato a tashi da sassafe a zo a tsaranta safiyan al'umma, don ita rayuwa sai da tsari. Aha, don in ba tsari ina gani kusan kaman zero kenan. Yawwa, to ya shirye-shiryenmu yake, ya muka tsaranta safiya al'umma yau?
A to, kada ka sai kada muka saba, I'm sure by now viewers kuma sun saba da kan da muke kawo musu, but anyway, still we can keep reminding ourselves ne yasa yau ne zama Tuesday, which happens to be the 23rd of April. As the morning show goes on, mun kawo muku motivational quote mu, then mu kawo health tips bit mu kuma ko, and then because it's very important as we are planning our morning, ka gani ko ya kamata mu kare health mu ciki. And then we come again with the weather update. Yanzu zafin nan dai kamar an yi ruwa, kamar ba ruwa, sa shi ma mun kawo updates.
Ga zafi, ga light out.
Ba sai kuma nace ma dumson ga serious, jiya na kai gida ba light har da safin ga. And then Yeah, then weekend nan na yi duka, because ban trust.
goga kayan ki. Okay, yanzu kin advice
But yeah, na advice and ban trust ECG. Yeah, sannan kuma bayan weather report mu, mu kawo muku the question of the day. Na gani question of the day ma wani an interesting question there, and then ra'ayin
Interesting question yau. Masha Allah.
Ra'ayin al'umma kuma inda za mu kawo muku.
Jiya mun tambaya in ka samu kuɗi ka saka ɗauka ko ai kuɗin tsafi kenan ko?
Yeah, ni kuɗi nan dai halwa yana sai ka ne ban doka ban.
Mutane da yawa dai su wai yawanci a gari ai ƙarfi an doki kawai.
Mako wai shi ya doki ya fafasa like calabash ne ya shi kenan ya gama.
Gari ai zafi o.
Sai da kuma ka san yau kai ra'ayin al'umma. You know the history about NPP da NDC ga ba musa ka san this two political party na suna cin muna tuwo a kwarya. Ka gane ko? Yasa mun kawo muku history kaɗan, like wani dai bayan maybe wani na bai san the history, kamar some of us haka ba mu san the history behind these political parties, but maybe you grew up kan kamar gidanka yan NDC, so you just follow them without knowing what yan NPP, so just so yau aha sa yau dai mun kawo muku some brief history about the NPP, sannan kuma the NDC.
Ina waje na a Mun gaji babanninmu. Na'am.
And then kuma ga political segment ya yau Tuesday mun kawo political segment.
We have interesting issues to discuss yau with the NDC and the NPP.
It's about
Yau we look at batun issue Dumsor ga Ahiagbah ya yi wani magana, Richard Ahiagbah, the communication director na the Yes, when the NDC should be the last to point fingers At the NPP.
NPP. We've seen worse. We've not forgotten. at the NPP.
Sun zo su warware wannan magana. Ko da ke I think that I don't agree with them.
Ga ya butterfly movement.
Ahiagbah. Yeah, 6,000 followers na.
Allah kuma sun 6,000 Yeah, na ji Abu Sakara ya ce kamar an lure su da kuɗi ne yasa suka wuce. And then an ya an lure su with money, suka break easily from the party and then akwai matsala.
From the party Akwai matsala.
Akwai matsala sosai.
The loyalty na is questionable.
Yes, yeah. Sannan kuma akwai newspaper review segment kuma inda Yeah, we'll wrap up with sports, inshallah.
And then sports. That is to remind the Chelsea fans kamar suna da match da Arsenal yau ga. Yes, shekaran jiya an salla musu ɗaya, and then so yau suna da match da Arsenal. Allah ya kai mu rai da lafiya.
Amin.
Na'am.
Yeah, so I think without wasting time, da shi mu kawo motivational quotes mu na yau, inda za mu motivate viewers mu su samu wani abu su hold body da safin yasa. Coming up right in some few minutes is the motivational quote of the day.
Ha, wannan from Will Rogers ya ce, "We don't let yesterday take up too much of today." Beautiful. Mafi yawanci idan ba mu yi ƙoƙari jiya ba, we tend to think about it too much. Muna tunanin shi o, shi ka kamar ya zo ya affect yau din naka. And today is a new day, new agenda.
Haka ne.
Yesterday is gone, ya wuce. Ya kamata ka ci gaba da rayuwa, ka bar rayuwa ya ci gaba. But kin gafara, anyway, I think mostly 'yan mata, like, because they are too emotional, idan issue ya faru haka, ka kamar me shi ya yi tunanin abin yo, shi zuwa affecting shi nan zuwa gaba, maimako da abin ya riga ya faru, ya accept kamar chale, ya riga ya faru, there's nothing I can do about it. Ka gane ko? Yayi kamar rayuwa da mutuwa ne. Kana son wani, me shi ya riga ya mutu, shi kenan, ba yanda za a yi me shi ya zo back to life, and life goes on, life moves on. Haka nan ne. So the moment yesterday ya zo bai je da kyau ba kamar yadda ya kamata, you understand, kana manta. And sometimes ba ma wai bai je da kyau ba, ina zuwa da kyau kuma, it goes well, it goes on well, and then kana kamar shine inda complacency nan ke zuwa cikin da sauransu, da shi na gani kamar oh, shikenan, ai ka san mu mun kware, ai jiya ma mu, ka gane, ai jiya ma, kamar yadda yan Chelsea suka yi.
Yanzu me yan Chelsea suka yi man? Sun je yawan their case.
Bari in doki Chelsea.
Ka zuba da su case study.
So for instance, suka buga shi, suka ci 6. Do you understand? So, oh, shikenan.
Agbena.
Agbena. Kaga shaka ci su 1. It was still 3 points.
One.
Just imagine, because they were so relaxed, thinking that, oh, the results yanzu na, you understand? Aha. Example, isn't that a perfect example?
Yeah.
It is, ko ba haka ba?
Yeah.
Aha. So suka zo suka
So yanzu haka ne suke da next month they have to move on from what happened previously and then focus on their game between the Arsenal.
And focus on the next game with City.
City.
That was City on Saturday. So they should have forgotten about the victory in six. It's a new day. Ka gane ko? But they depended too much on yesterday, which was Saturday na. Shi ya zo ya affecting su nan ganga. Thinking that, oh, mun win, mun kare. So sometimes it's good, it's bad, but you think too much about whether victory ne ko kuwa gazawa ne a rayuwa. And today is a new day. Yana come with new agendas. Ka manta da jiya, ka ci gaba da rayuwa kawai. Aha. Ko example nan bai yi ba ne?
Example, as an example ne, ban san abu da yan Chelsea suka yi ma kike so ka they on their top side. But then, as just like you said, that is it. Whatever happened yesterday, ne, let's just sweep it under the carpet and then move on. Gobe, promise, forget about yesterday and think about today, because yesterday is already gone. You don't know what today holds. In ka bar stress in jiya ya zo cikin affect your day today, kaga kamar you mess up everything.
No.
Ba ka yi sa ba ne, your entire year will be even be messed up because of one thing you are not able to let go. We are not saying that it's easy to let go certain things, but we should try as much as we can to do away with certain things. Ka gani ko, even if you need somebody to talk to, ya kamata ka yi magana so a samu a kara ka, so that you will not be so depressed or so sad about one abu da ya fita. Come on, when one door closes, a thousand more doors open.
Opens.
Yeah, so we should learn to let things go and then look at the brighter and then hopeful day the next day, inshallah.
Kamar jiya da wani ya ce, wani example, wani tura where there was doing so, you understand, at least ya za yi, it's a new day. We forgive ourselves for sleeping in the dark and the heat. You understand? Then tomorrow promises, maybe if there's dumsor, you buy gensets. Do you understand? Ah, maybe there's dumsor, you buy genset. So she ka manta kawai.
A ci gaba da rayuwa. Wannan nan ya samu very bad experience daga gida, shi kawo aiki, shi ga kamar ya affect aikin shi da yake don wani ma shi da kamar ko shi bai da problem da kai, domin wani issue da ya faru a gida ko jiya ko wani abu ta kamar kai carry forward da shi, shi kan kamar ya zo ya affect relationship kai da wani kuma innocent da yake, I mean, it shouldn't have happened like that.
Haka ne. Of course.
So a manta da na baya, shi a ci gaba da rayuwa. Exactly.
So I think,
Chelsea dai har yanzu ba su manta ba, an ci su kuma na.
Mako woyi ne fi set. I think yanzu dai tunda dai mun kawo motivational quotes mu ne, then we bring our health tips for today. Mu duba me za mu yi so that we should be keeping good health. It's a health tips mu ya zo kan screen ba da jimawa ba.
Insha Allah.
Assalamu alaikum. A kan sashen kiwon lafiyarmu na yau, za mu duba amfanin iska mai hadari. Iska mai hadari iska ce wadda ta kazantu sosai kuma tana tattare da abubuwa masu guba. Lokacin da muke numfashi, zai iya shiga cikin jininmu kuma yana ba da gudunmawa ga tari ko idanu masu kaikayi, kuma ya haifar da cututtuka masu yawa na numfashi wanda zai haifar da zuwa asibiti, ciwon daji, mutuwar da ba ta kai ba, yana shafar haihuwa, yana haifar da bugun jini da kuma haifar da lahani. Hadarin lafiyar mutane daga gurbataccen iska ya bambanta dangane da shekaru, wuri, rashin lafiya da sauran dalilai. Yawancin bincike sun nuna cewa alamomin masu ƙaramin ƙarfi da kuma yan siraru suna fuskantar gurbacewar iska kuma sun fi fuskantar illa ga lafiya. Ghana ita ce kasa ɗaya tilo da aka kiyasta iskar da ke da hadari a duk duniya, wanda ya nuna yana cutar da kowa ba tare da la'akari da shekaru ko jinsi ba. Wasu abubuwan da ke haifar da tari: sharar lantarki. A wani wuri tarkace, ma'aikatan suna kona igiyoyin lantarki don fitar da karafa masu daraja. Kayayyakin lantarki da ke da tarin tagulla ana neman su sosai daga dalilai tarkace. Lokacin da suka kona waɗannan kayan lantarki, hayaki da ake fitarwa yana da guba sosai ga lafiyarsu da muhalli. Gurbacewar iska a cikin gida yanzu ita ce ta ɗaya a sanadiyar mace-mace a duniya. A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya, kusan kashi 1/3 na al'ummar duniya ana samun ingantaccen mai daga kayan shuka don dafa abinci, wanda Ghana na ɗaya daga cikinsu. Kurar gina. Gurbacewar kura a wasu sassan Ghana babbar matsala ce. Hakan na da girma saboda ayyukan gine-gine da ake yi a yankin ƙoƙarin gina ingantattun hanyoyi. An tilasta wa mazauna da matafiya sanya abin rufe fuska don kare kansu. Wasu matakan kare kanka daga guba a cikin iska: Ka sanya abin rufe fuska don hana guba daga shiga cikin jikinka. Gudanar da inji tsaftace iska a gida, musamman idan kana da jariri. Rufe tagogi kuma buɗe kawai idan ya cancanta. Kare kanka yayin tuƙi. Rufe tagoginka lokacin da kake cikin zirga-zirga kuma saita tsarin iska don gujewa sharar abin hawa. Zabi hanyoyin tuƙi waɗanda ba su da tafiye-tafiye, musamman ta motocin diesel. A guji kamuwa da gurbatattun abubuwa. Ka nisanta daga hayakin itace, sharar abin hawa, hayakin taba da sauran hanyoyin samar da ƙwayoyin iska. Inda zai yiwu, a guji tsawaita aikin waje kusa da manyan tituna ko kuma a ranaku da ingancin iska da ba shi da kyau. Da fata an ɗauki darasi akan sashen kiwon lafiyarmu na yau. Mun gode da kallo. Ku ci gaba da kallon Baina TV. Baina TV, connected to your world.
A gaishe ki abin anti Nurse Kaisa ne ko Dr. Kaisa?
Nurse Kaisa.
Nurse Kaisa. Ni dai Kaisa, kin gani ta rage miki kima. Dr. Kaisa. Akwai abu guda kuma lokacin ma da aka kawo wannan emission levy na, abu guda da na ce
Yeah, I kamar kana cikin kana was thinking about emission levy.
Emission levy. To amma kin san masu shan wi da sigari waje nan, su ma da ya kamata su biya emission levy.
Ko indirectly, ko yana biya ai.
Ko na biyan ko don Shi ma ban ga shi ma cikin, amma shi ma gurbataccen iska ne.
Ta mention, ta generalize wai ƙwaya ko menene. Ha, so yeah, ka san sun nan ma they are very dangerous because they are always in our space, and then kai da zaka zama second hand smoker nan ma, kai kana jan, you take more of the smoke than shin da ke shan directly.
Kwaya, oh,
Yeah, so we should mu nisa da kanmu from them.
Wata Wata tsohuwa aka kai ta hospital, ba ta yi ciwo, aka kai ta hospital. Na aka kai ta hospital, she ne likitocin suka ce, "Ah, wai matan na ba abin da ke da, wai ta tana taba ne." Ce, "Ah, wai tsohuwar na taba?" Ce, "Ah, ba ta taba." Aka yi sama da kasa, ba ta taba. Ashe akwai wani base bayan da tukurunta.
Wurin suke.
Eh, suke ana jan abin, kin gane, kowane style. Ashe ana jan nan duka yana shiga abin, kamar da ke ce second hand smoker kenan.
Shi ne is very dangerous, and I'm sure most of us, almost all of us have second hand smokers.
Ba easy bane o.
I mean, ka je ka nema kwan lafiya.
Ka bi wani wuri.
Asu jan ka kwan lafiya. Ka bi wani wuri, just passing o, but yasa ya kamata mu duba precaution. Nose mask nan ba don COVID-19, mun san kamar COVID-19 da ya zo ya muka fara sa nose mask, but it's very important. Muka ya kamata ya zama muna lifestyle. Kaka don't mind anybody zai ce kamar maybe wucewan huwa na bisa. No, you have to protect Protect yourself because it's not easy.
Kana tuno.
It's not easy to have a respiratory.
To kai lokacin COVID-19 ma da abin yaushe da police sai ga mutum sani ya sa nose mask.
Can you imagine?
Can you imagine ko can you imagine?
No.
Ya hanya na kuma, from ka fito Pokuase zuwa from Barrier zuwa Nsawam, ai chale, ba easy ba. Ai kun tuna wani lokaci ma sananin
Dust Accident, yes.
dust na ma ya cause accident.
Because ya zama ba su gani. Ya yi very vision su ya yi very blurred.
Yanzu dai na ga kamar yan su da nose mask wannan stretch nan dai business ya Kuma.
Ya tashi.
Ya tashi kuma ko ka san kowane lokaci da zamani da abin da ke tafiya a cikin sa.
Haka ne.
So but then su yi ƙoƙari, especially ba wurin ne kawai, irin hanyoyin da ke da irin dust, Exactly, under construction na in ka fita gida da ka aiki duka ya kamata kana da nose mask.
Under construction.
Yanzu ma bai da tsada. Ai lokacin COVID yana da tsada, yanzu bai da tsada. Ko box guda ka sai ka ajiye ɗaki.
Na sai nawa Lokacin COVID na sai nawa one aka 20 Ghana.
20 Ghana.
One.
To 20 Ghana lokacin
One 20 Ghana. Oh no.
Charlie,
Yanzu ana bin mutane da shi ma ne ba su. Anyway.
Last time na muka je wani wuri muna zuwa, she na sai wai nawa ma ne na sai wani, ashe inda na duba ne yana cikin tutu kamar guda 50 pesos. Na ce lele, yanzu ma kai ka sai box guda ka ajiye ɗaki.
Of course, Yeah. It's very important.
Ka ajiye kowanne safe da ka fita ka
Yau, ba kullum za mu ta kawo muku na abinci ba. Sometimes you get sick from pollution.
Of course.
Isa yau muka kawo muku health tips na air pollution, yes.
Akai gurbataccen iska ya kashe ka nan da nan take.
I think mun kawo muku weather report mu. Zafin nan da muna cikin halwa yau.
Ga zafi, ga light out, ga kuma sauro.
Assembly da ya critical. A yasa bari mu kawo muku weather report mu na yau.
So weather reporting kenan, wato rahoton yanayi na yau kenan. An yi ruwa wani wuri?
No, yau Accra, Kumasi for instance, yau An yi zafi, yes, an yi zafi. Sannan kuma wurin maraice kaga kamar there will be a bit of thunderstorms, amma dai ba ruwa. It will be like an yi, we see clouds ne ai kamar dai an yi hadari, but then ba mu samu da su sana dai wurin su nan dai ana rana at 23 degrees yasa it's a bit warm in Kumasi as it stands now. And then the same thing for Accra kuma. Yes, muka zo Accra kuma, the same thing kan da kuma suke face, the same thing for Accra. And Accra kuma ma is 28 degree Celsius, which means Accra here is even more warmer. Ban son ce hot, warmer than Kumasi. And then equally kuma during the day mun samu a bit of thunderstorm, kamar dai an yi ruwa, the sun will be the sky will be very much cloudy at some point, amma dai we still not have rains. And the same thing to apply to muka je the northern sector kuma, su ma sun experience the same situation. So today, unless maybe miracle, maybe Allah ya sake ka gani, so Allah shi he decide to do anything possible. In ba ka dai, yeah, in ba ka dai ba ruwa ko ina, sai dai rana.
Ya yi muku wedoci, gaskiya ne. Alright, so yanda yanayi zai kasance kenan. Wanga an da akwai timetable dumso kuma shi mu kara kamar an kashe light kuma.
Batun timetable dum san gari, they are still calling for it though.
Inda akwai da
Yanzu kasa yanzu magana da yanzu mu da maganan da energy minister ne yake jin mutane a kawo, ku kawo timetable ku yanzu yake jin mutane.
No, I think we should now the issue is we should mu da kan mu yi timetable she mu ba su.
Ito abin da mu can bring your own timetable.
So we do it and then we present it to them. Kin understand? She mu ba su lokacin da maybe they will use. So kan mu gani maganan shi as of, oh, akwai dumso, ku ba mu, oh, no problem, kun ci akwai dumso, ku kawo timetable. To shikenan, yanzu na ga inda abin yake na ya kamata mu yi timetable shi mu ba su. Shi a fara use.
All right.
Yes.
Menene question of the day mu na yau?
Yes, so question of the day mu na Yau.
Yau.
If you were to market Ghana to a clueless foreigner, what three things will you use? Idan za ka zo kai batun Ghana, ka ba wani da bai da
Any idea about Ghana?
wani Idea, wani ilimi game da ƙasar Ghana, wani ababe guda uku za ka yi amfani da shi ka ce mai, oh, Ghana dai in ka zo akwai abu kaza, akwai abu kaza, akwai abu kaza. If you were to market three things. Dumsor ma bai mun je international ko?
Of course.
Eh?
Yeah.
But you
No, but you can't market that.
You can't market those.
Well, there are a lot of there are beautiful things you can market about Ghana.
About Ghana.
Yes, one.
Hospitality.
Yes. Shi dai kowa ya san kamar we are hospitable people.
Hospitality.
That one we can't take it away from us.
Ghana.
And then secondly, kuma our democracy. Can understand. We have one of the stable democracy in Africa, especially in West Africa. Mu understand democracy and we back gan kamar muna basa basa with in terms of democracy, rule of law is applied. When it's rule of law is applied, And then kuma we always have free and fair elections. Ka kamar da kyar ka kamar an yi election an kashe mutane. Those people who die during elections kuma, one way or the other, I wouldn't say they cause it for themselves, but then one way you should be moderate for your love for politics. They are just politicians, just a political party. Why should you die for a politician? It's aside that we actually have free and fair election. Democracy mo yana nan saye ko ya aka yi. Aside we hospitable people, our democracy is there. And then kuma, what's the third thing?
But when you are marketing, When the person comes,
Football. You can use to market football too.
We love football.
Ghana is a football nation.
Yeah, it is.
Ka sani ko So no, no, it's just like things are not just
But yanzu for 40 something years.
But still, people know people know Ghanaian But we've won something.
You've not won Konko. Konko. Kin san Konko. For 40 something years.
We are the African champions for three Four times.
Ba mu win Konko ba. For four times. Four times. And the last one was in 40 something years.
Still still ma muna gaban Nigeria.
The last one was over 40 years.
Hey, but we've won something.
No, but like when you are talking about football nation, and like for almost 5 decades, ka gane ko, almost 5 decades, as a football nation, you've not won a Congo. Can you understand? A nation like Brazil, kin gane ko, World Cup, suna da World Cup guda guda five. Can you understand? And then Brazil is a football nation.
Ana kiran su football nation, sun win World Cup guda guda 5. Can you understand that? In recent times ma bai jima ba. Ko da ke of late they are also having some challenges.
So that's the challenges you are also facing now.
But our much.
because Africa, Ghana, when it comes to Africa, when it comes to Africa, Ghana, Ghana has been one of the favorites.
40, 50, that's 50 years.
Even quite recently, in 2010 in our World Cup, for instance, we were the favorites until 2014. That abysmal performance, aka je aka sa musu kuɗi cikin play aka kai and all that. But then still, crap. We can still market Ghana with we as a football nation.
Result, fine, we are having it, but the result, the trophy,
but then we are getting there. The trophy will get some. Inshallah, AFCON ga mu za mu doki. Yes.
Daga Morocco ko?
We are getting there.
yes, I think Ghana dai ba bad bane in ya zo wurin football. You can use football as well. But then one thing too da nake gani kamar kai ka use ka market Ghana is our culture. Can understand heritage and our culture. I think we pay more attention to wannan ababen nan kuma, especially like in ka duba wurin dressing sun mu, batun festivals sun mu da makamancin su, and a lot of people actually come down probably because of some of these things. We can also talk about our beautiful tourist sites like those beautiful sites in da muke da shi a kasa. Like you look at the canopy walk, for instance, it's one of its kind. Can you understand? I talking of Africa man, and even the world can understand. Yeah, I know that akwai canopy walks they a duniya da sauransu, but we also have a canopy walk in da ke zaka je ƙasashe da dama and they don't actually have it. Can you understand? Yes.
And then yeah, speaking of tourist sites nan kuma, kagan, how should I even say it? Ghana, because of the history of slave trade in Ghana is the country that rich history so when it comes to the issue of Slave trade that happened in West Africa.
slave trade.
Ka sani ko, because in ka duba, we have the first slave castle. Ghana nga. Da ya have many, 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 many Slaves wurin nan.
slaves.
So we have historical in history kuma.
Yeah,
we can rich, we have rich history here in Ghana, which it's been well preserved. Yes, it's been well preserved.
Ka duba Ma from the time zuwa independence mu, yanda sun Nkrumah da sauransu, Ghana happens to be one of the first African countries da suka samu independence. So you can understand that.
Ghana has been described as the gateway to Africa.
Africa,
So if we are described as a gateway to Africa alone, it's enough to market us. Domin baka ka zo ka yi invest in the country, they don't have peace. But we have it. Even in the midst of Dumsor ga ma, we are still peace-loving people. We are living peacefully. We are accepting.
Even after they told us to bring our own timetable, we are still accepting it in a good faith.
We are accepting our faith.
Can you understand?
Yeah, sure.
Even though some we have to pour out our grievances, but then ya za yi shi haƙuri.
Yes, maybe more for the viewers, maybe our viewers also have better, views on that.
Better,
It's as much soon send muna answers to 055 3683 010 055 3683 010. Koko, you can leave your comments on our Facebook page and we gladly read them out for you. And before we go for ra'ayin al'umma kuma, ya kamata mu gaida sponsors mu da suke kawo suke bar we are able to bring you this show every morning. Yeah, akwai Jamila Homes, sannan kuma Amin Scientific, and then kuma SS Beauty Zone. And then I'll talk about SS Beauty Zone kuma, inda ya kamata ku je ku samu all your authentic skincare products and makeup products. Ya so ku always come out in style. In kuna son ku sai kaya from SS Beauty Zone, you can contact them on 0244 483997, 0244 483997. Suna Nima, Alaska. SS Beauty Zone, where your number one shop for all your beauty products and accessories.
For all your beauty products and accessories. So yanzu za mu je hutu na ɗan takaitaccen lokaci, mu dawo sai mu kawo waton ra'ayin al'umma. Ra'ayin al'umma kuma na yau is very sensitive. Yes, so yes, mun zo mu introduce muku wannan abun, but has to do with politics anyway. And so Mu je short break, mu dawo mu kamar da ce muke is very sensitive and has to do with politics. Muna zuwa insha Allah.
Welcome to Jamila.
Maraba da zuwa Jamila Homes, dandalin kasuwanci wanda ke da mafi kyawun kayan adon daki da gargajiya da kayan adon daki na zamani. Muna da kujeru daban-daban kamar irin su Presidential, Royal, Ministerial, har da kayan ado tare da dimbin zabi na kayan kwalliya masu kyau, kamar kujerun Windsor masu ban mamaki tare da ɗayan mafi girman zabi na ainihin Regency da kujeran cin abinci na Victoria wanda ke da matsayinsu daga mafi kyawun ƙwararrun Ingila. Sananne a duk faɗin duniya ɗin kayan alatu da cikakkun fasali tare da hade-hade na Versace Royal da Italiyanci na zamani wanda an kasanta a cikin cikakkiyan kaya. Za ku sami Jamila Homes a 37 Westland Boulevard, West Legon, kusa da Churchin Presby a birnin Accra, Ghana. Ku tuntube mu a kan lamban waya 020 555 5525.
Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah. Amin. Wani asibitin kulawa ta hanyar kimiyya da gargajiya ya samu lambar yabo na bakar tarihi a Ghana, Amurka da kuma nahiyar Afirka a matsayin asibiti wanda ke bayar da kulawa mai kyau ƙwarai da gaske. Asibitin Amin Scientific ce cibiya da ke bayar da kiwon lafiya ta hanyar babban fasaha wanda ke bayyana duk cututtuka kuma ya warkar da ku. Sun taka rawa wurin magance cututtuka na yau da kullum. Akwai kwararrun likitoci masu kwantar da hankali wajen kula da marasa lafiya. Asibitin Amin Scientific na kuma ba da kulawar homeopathy, naturopathy da kuma reflexology. Shin rashin aihuwa ne ko wani cuta daban? Kada ku dubi ko'ina, insha Allahu Amin Scientific zai warkar da ku kuma ku shaida kamar yadda mutane da yawa a Ghana da ƙasashen waje ke yi. A Accra, asibitin Amin Scientific Herbal yana domin bayan Smith Flat da kuma Lashibi Klagon kusa da Ashaiman Under Bridge. Amin yana da cibiyoyi da yawa a ƙasar Ghana. Za ku iya samun su akan wayannan lambobi domin gane cibiya mai kusa da ku: 0244 227 192 ko kuma 0207 22. Alright, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na dan takaitaccen lokaci. A yanzu sai mu duba ra'ayin al'umma. So ra'ayin al'umma, kamar da na ce yau batun siyasa ne anyway. And so for the first time a tarihin Ghana aka samu 'yan arewacin ƙasar Ghana mutane biyu, that is John Dramani Mahama da kuma Dr. Mahamudu Bawumia Alhaji, suke takarar shugabancin ƙasa na major political parties in anyway. Don kin san Alan Cash kuma na nan, ya akwai Alan Cash, akwai ma akwai su Gum, akwai, yeah, amma political parties nan. So for the first time dai ana yin kamar in Allah ya yarda za a samu ɗan arewa ya zama shugaban kasa, ko da ke John Mahama ya taba zama, but then this time kiyaniki da je arewa ne, but then ɗaya daga cikin 'yan arewa ga kuma musulmi ne, Bawumia. And I think that is the Inda issue nan yake sosai sosai, ba arewacin kawai ba, ka gane ko? Amma inda issue yake, for the first time aka samu musulmi ya tsaya as dan takara na shugabancin kasa, shugaban kasa. To muna gani ya kawo wasu maganganu cece kuce tun baya da sauransu, a ce ai dama ba musulmin ƙwarai ba ne, a musulmin ƙwarai ne, a kaza. Ai a mun ji wayannan maganganu, a zo shi ai wasi da su da sauransu, a ce ai John Mahama shi ma ya shiga masallaci da takalmi, kaza kaza, maganganu da yawa. Ta wasu maluma dai, ko in ce wasu sun declare supportin su, sun ba shi Bawumia based on hadithi, wani hadisi da aka samar a wurin wato Abdullahi bin Umar, Allah ya yarda da shi. To wannan kuma yana gani jama'a su ma sun nuna ra'ayinsu game da wannan hadisi da maganganu. Kamar da muka ce, ra'ayin
al'umma.
Thank you. Ra'ayin al'umma ne isa mu je mu duba ra'ayin al'umma, mu zo insha Allah.
Zai zama abun ban sha'awa sanin inda musulmi masu jefa kuri'a za su karkata zuwa ga zaɓen shugaban kasa na bana. Tun daga 1992 da jamhuriya ta huɗu, al'adun siyasa biyu ne kawai, New Patriotic Party wato NPP da National Democratic Congress, suka yi nasarar lashe zaɓen shugaban kasa. Gabanin zaɓen shekara ta 2024, jam'iyyun biyu su yi nasarar zabar 'yan takara na shugaban kasa. A karon farko a tarihin ƙasar Ghana, dukkan 'yan takarar jam'iyyun NPP da NDC sun samu asali ne daga yankin Arewa, inda Dr. Mahamudu Bawumia ya kasance dan takarar musulmi na farko da ya jagoranci kowace babbar jam'iyyun siyasa biyu. Mai yiwu ne addini zai iya zama babban al'amari a yaƙin neman zaɓe da yanke hukunci, tunda wannan ne karon farko da musulmi ke takara. Wasu musulmi sun riga sun bayyana goyon bayansu ga Bawumia. Duk sun dogara ne da hadisin Abdullahi bin Umar inda yake cewa al-Muslim akhul Muslim. Ga ra'ayin wasu al'umma.
Inda ya kan gari ka saboda dacewan dukkan musulmai ne ya kamata mu fito ka'in da na'in. Ba yanzu ma za mu je muna batun NPP NDC ba. Namu ne takamamme da ya kamata mu mara mai baya ya kai wanga daraja da yake inna Allah ya kai shiga tushen shi da yake yana dan wanmu musulmi. Don wanga matsayi ba wani musulmi na maimaita da ya kai wanga inda ya kai. Ina jin mun yi makamancin Alhaji Aliyu Muhammad, ya yi 8 years kan na Bawumia 8 years, amma bai samu goyin bayan jam'iyyar ya saya muna da tikitin mu ba. Inda bambanci ya zo kenan. Saboda shi yau dukkan wani musulmi da ke zangon Ghana da duk kowane kusuwa a nan Ghana ya buga ƙirji ya yi fariya, wata rana a wayi gari musulmi ya riƙa Kur'ani, ya yi rasuwa takamamme, ya zama shugaban kasa. Alfahari da dukkan wani musulmin da ke da rai yau kasan Ghana gade alfahari da gare shi.
Ni a ra'ayina gaskiya ba don batun musulmi ko abin ga Christians ba ne. Tun da aka yi Ghana ba mu taɓa samun musulmi da ya zama shugaban kasa ba. Kullum Christian Christian ake vote musu. To lokaci ya kai, ni abin da ke mu daɗi ma, wasu Christians, yawancin Christians suka ce a vote ma Dr. John Bawumia. Mai adalci ne, ba don ya zama musulmi ba ne, don abin da yake musu su Christians nan ma ina so da musu ido. Kuma Ghana ga musu kuma Christians da musulmi muna haɗu da haɗin kai, tafi wuri da muke tafiya. Don ni ra'ayina muka vote Dr. Abu Bawumia ya zama muna tarihi na Ghana ko na musulmi duka baki ɗaya. Sai a yi mini ga a gaface ni wannan musulmai nan in dai sun san a tarihin abin da manzo Allah sallallahu alaihi ko Allah ke fari muna. Wai ko da wanka musulmai in yana neman abu, abin alheri, abin alfarma, a ba da mishi baya ya samu ya zo da shi. Yanzu ba mu Dr. Ali Mahamudu Bawumia in ya samu shugabanci, aka ce musulmi ya shugabanci Ghana, Kuma Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia gaskiya mai adalci ne, mai tsoron Allah ne, mai biyayya ne.
Akwai kuma waɗanda ba su amince da hakan ba, kuma suke cewa ƙasar Ghana ba lallai sai ta buƙaci shugaba musulmi ba, sai dai tana buƙatar shugaba mai adalci a shugabancinsa.
Kur'ani ya ce wai musulmi dan uwan shi ne musulmai, mutane na son su bashi fassara da dama, amma abin da ni na sani ga musulmi dan uwan shi ne musulmi shine kada ka yadda a cuci dan uwanka musulmi, kada ka yadda wani ya zalunce shi, in kuma wani abu ya same shi bisa kan musulunci ka je ka tanye shi. Amma ba inda Kur'ani ko hadisi ya ce wai in musulmi da arne ya saya ka zabi musulmi ka bar arne. Abin da ni na sani ne ka zabi wanda ke tausaya da musulmai da wanda zamanin shi musulunci zai ci gaba ya bunkasa. Amma ba inda aka ce wai in musulmi da arne ya saya ka zabi musulmi ka bar arne. Bisa kan wannan korafi da mutane ke yi wai ya kamata a zabi Dr. Mahmud Bawumia saboda yana dan uwanmu musulmai, ina ji ba shi ba ne. Kaga in ka duba kasan ga da muke ciki, secular state ne, akwai musulmai akwai arna. In mu muka ce wai don Dr. Mahmud Bawumia ya zama musulmi shi sa bisa kan wannan mu saya mu zabe shi. In arna kuma suka ce wai His Excellency John Dramani Mahama shi kuma arne ne, su saya bisa kan su zabe shi, yanzu ya kenan? Kuma ni da kai duka mun san kamar muna constitute kamar 20 to 25%, wanda in za a je bisa kan wato wanga maganganun ga da muke faɗi sun fi mu yawa. Kwanakin baya Alan Kyerematen ya je wurin taron 'yan Pentecost ya ce wai su zabe shi bisa kan yana dan uwansu. Ina jin mutanen kasan Ghana ba su ji daɗi da wannan zance ba. Wani lokaci kuma Regional Chief Imam da aka Dr. Mahmud Bawumia ya zo ya yi iftar babban masallaci, wato ya ce wai mutane su zabe shi saboda yana dan musu musulmi. Kaga wanga zantuttukan da ake yi, ina jin bai augur well da wato zamantakewan da muke yi da 'yan uwayenmu arna. Siyasa ake yi, kowa na da irin messaging da zai ba mutane, kowa na da irin abin amfanin da ya san kamar in mutane suka zabe shi ya zo ya kawo musu. Shi yasa mu duka mu yi siyasa mai kyau, mu yi kyakkyawan siyasa. Ka zo ka shimfida messaging ka void of wani batun musulunci ko kuma batun arnanci. Zo ka faɗi da mutanen kasan Ghana ko 'yan uwayenka musulmai ko mutanen zango. In Allah ya baka wannan kujera, abin da za ka iya ka musu na kana dan uwansu musulmi.
Kamar yadda muka saba, bayan mun ji ta bakin jama'a, mu ɗauki ra'ayin malami daga Sheikh Abdulrazak Abdulkadir Hussein na masallacin Husainiya a Sabon Zango, birnin Kumasi.
Gaskiya ne, Qur'ani ya tabbatar da cewa musulmi dan uwan shi ne musulmi, don Allah na cewa innamal mu'minuna ikhwa, da kawai mu'minai 'yan uwayen juna ne. Tun da dai Qur'ani ya yi zance, ai babu wani magana. Haka kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da cewa musulmi dan uwan shi ne musulmi. Yana cewa al-muslim akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimu, bai zalunta shi, wala yakhzulu, bai tabar da shi, wala yahqiru, bai wulakanta shi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to muna son mu san musulunci, menene musulunci? Ya ce at-taqwa hahuna, tsoron Allah a nan yake, shi nuna zuciyar shi sau uku. Wannan nuna cewa in aka samu musulmi yana wulakanta dan uwan shi musulmi, ba ce mai dan uwa. Aka samu musulmi yana zaluntar dan uwan shi musulmi, ba ce mai dan uwa. Aka samu musulmi yana ababen da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, to shi da Allah da sauran cikin musulunci. Don ya ce bai zalunta shi, bai tabar da shi, bai kuma wulakanta shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisin shi mai daraja. To akan haka, duk lokacin da muke zama cikin matattaranmu, sai dan uwan musulmi ya zo yana neman wani matsayi, sai mu duba shi wannan dan uwan musulmin nan, sai mu aje shi kan mizani na shari'a. Menene mizani na shari'a? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana cikin wani hadisin shi, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Dayanku bai samun cikakken imani da za a kira shi musulmi sai dai ya so ma dan uwan shi abin da yake so ma kansa. Sai mu duba wannan wanda yake da yana so ma dan uwan shi musulmi irin abin da yake so ma kanshi ko kuwa bai so. Har dai yana so ma kanshi abin da yake so musulunci, to kaga ya qualify kenan. Amma in ka gan kamar yana kaucewa, yana so shi na yi ne saboda wani maslahan kanshi, Saboda maslahan musulmai ba. Lokacin yana neman a yi nazari sau biyu a cikin abin da yake ana yi. Kada a zo ya zama ya mai da ku zama matattakala ne da zai hau kanku ya cimma wani burin shi. To saboda kada in ba kun dubi mai kyau ba, zai zo ya zama ya mai da ku matattakala ne, shi ya hau sama don shi ya cimma kanshi buri. Ba batun musulunci zai ba lokacin. Amma musulunci da kanshi yana da quality. In ana neman shugaba, akwai quality da yake musulunci ya ajiye muna mu duba wurin zaben shugabanmu. Kan shugabanci dai cikin musulunci, kamin a san wani ya zama shugaban, na farko imani, cikakken imani. Sa'an nan na biyu ya zama ina da ilimi, ilimi kuma wanda yake ya san shiga da fita da waje da baya, da abin da ya kamata, da yadda za a jagoranci al'umma, da yadda yake abin da yake bai kamata a yi ba. Wanga duka kuma shi a imani nan shi zai guide ilimin nan da kanshi. Amma zallan ilimi ba imani zai kau da ku. Gaskiya ne, musulmi dai dan mu kamar da yake mun faɗi, yana da kyau a ce musulmi, an zabi musulmi ya zama shugaba na kasa. To amma wurin zaben nan shi ma ya kokarta ya cimma musulmai burinsu na musulunci. Kada ya bar a zabe shi, bayan an zabe shi ya mai da musulmai kuma wani abu kuma daban ba shi ba ne. Lokacin nan kuma kaga zai jawo ma sauran musulmai kuma bakin jini in sun zo suna neman irin wannan matsayin nan. Shi a ce ai mun taba ba wani ma bai muna aiki yadda ya kamata ba. So shi tun da dai shi yana so, muna goyon baya ce musulmi ya zama shugaban kasa. Ko da so ɗaya ne cikin rayuwar mu, mu mu gani. Muka ga haka gan za mu yi guri, zai mu ga musulunci Allah ya kara musulunci kan. Saboda shugabancin musulunci shugabanci ne wanda yake ya gama duniya duka baki ɗaya, zai gama kowa da kowa. In dai an ajiye Kur'ani da hadisi a yi aiki da shi. Muna faɗi ba mu ce a bar constitution kasa ba, a'a, amma ana doka a sa ciki ne, sai a wani gyara, sai a yi gyara, sai abu ya kyau. Sha ga shi musulunci ba yana da wani quality da yake dama can an bar shi. Allah ya sa muna gurin shi Dr. Bawumia, Mahmud Bawumia ya zamo kamar yadda ake fata. Shi ne ya yi musulunci aiki, ya cimma musulmai gurinsu. Lokacin nan kaga sai mu ga kamar namu ya zo, shine Dr. Mahmud Bawumia, gashi abin da yake ya zo ya yi, shi mu zama kamar da shi za mu ringa nuna shi, ai wani man da yake ya zo ga abin da yake ya ma musulunci. Kaga ga abin da yake ya ma kasan Ghana ta hanyar musulunci. Shi kaga lokacin nan ko ina za mu je kanmu na sama, don ba mu kunya, don mun san an mun zo mun yi, mun taka rawa kuma an gani an yaba. Eh, gaskiya ne, wanda ya ce ma siyasa ba addini ba ne, mai shi har yanzu bai fahimci musulunci ba. Saboda ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da siyasa ya tafiyar da al'umma, da siyasa ya samu nasara kan ababen da yake, inda aka ce siyasa shine ya za a yi zamantakewa da mutane a bar su fahimci menene manufa. So shi musulunci yana tare da siyasa ne ko ta wani wuri. So shi wanda ya ce ma kaman ba batun siyasa ba ne, a'a, in dai siyasa ya zo ya taimaka ma musulunci, me zai hana? So shi in Dr. Mahmud Bawumia zai zo ya zama shine sababin bunkasan musulunci, me zai hana mu vote mai? Haka kuma in kuma ya zama shin nan shi aka samu wani daban da yake zai yi zo yi aikin irin nashi ko wanda yake yafi nashi, ma ba abin da yake ya hana vote mai. Saboda akwai zancen da nake tunawa, Ibn Taymiyyah ya ce a samu shugabanci wanda yake kafiri adili ya fi da a samu musulmi wanda yake ba adili ba. Ka gani? Saboda wani fahimtar da yake yi kenan, in dai an samu da za a yi adalci, in musulmi ne alhamdulillah, in shi bai yi aka samu wanda yake ba musulmi ba zai yi wannan adalcin nan, to me zai hana ba shi? Don a samu adalci, a samu ci gaba, a samu komi. Kaga rashin samun zaman lafiya duniya duka ba komi bane, rashin adalci. To in mun samu Dr. Bawumia ya zo yi adalci, to me zai hana mu vote mai? Haka kuma in wani shi ma ya zo yi adalci, sai a duba sai a ga wanne zai fi. Mu musulmai ne, muna so a ce musulmi ya zama shugaban kasa, amma shi ma wani lokuta wasu ababen da yake yi sai ya duba, saboda wani ababen ka ce kuma yana yi kamar yana yi da gangan, yana yakin kanshi. Sai ga yana faɗi wasu maganganu kuma yana kauce ma maganganu, sai ya faɗi abu sai ya zama gobe wani abu daban ne. Sai an zama ana so a samu wani suna ke bai kamata a ce ana kiran musulmi da wannan suna ba. To shi ana fahimto shi ma ya kamata ya gyara. To abin da za mu ce ne, Allah Madaukin Sarki yana cewa cikin littafin shi mai girma game da yanda yake za a yi a samu ci gaba cikin al'amarin komi. Yana cewa: "Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa." Ku guji fitinan da yake in ya zo bai taba wanda sun zalunta a cikin kawai ba, zai taba kowa da kowa ne. Bai duba wanga ya yi mugu, wanga bai ba, tunda dai abin ya zo ya gama kowa, tunda kuna cikin abin ke faruwa ba ku yi magana. So shi abin da yake ne Qur'ani kuma ya ce: "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Ko musulmai, ku yi riko da addinin Allah baki ɗayan ku, ku rarraba. To akan haka musulmi dan uwanka ne musulmi, ka taimaka mai cikin ko me zai yi. Shi kuma yana daga cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Unsur akhaka zaliman aw mazluman." Ka taimaka ma dan uwanka zaliman in ya zama azzalimi, aw mazlum ko za zalunci shi. Yasa suka ce manzon Allah, mun san da zalunci dan uwan mun taimaka mata, in shi azzalimi ne ya za mu taimaka shi? A shine ka kama an shi ka bar yi zalunci. So shi in muka ga dan uwan mu yana yi wani abu abin da bai kamata mu ne a tun sauri sauri a falkar da shi ya fahimci kamar inda kake sa kan kanga ba ka bar mu ci nasara.
Akwai wasu masu jefa kuri'a na Kirista waɗanda kuma za su iya ganin wannan a matsayin wani muhimmin lokaci kuma mai yiwuwar goyon bayan ɗan takarar Kirista. Duk da haka, yana da muhimmanci a lura cewa Ghana ƙasa ce ta dimokuraɗiyya da addini mai yawan al'umma, kuma masu jefa kuri'a daga kowane fanni na addini. A ƙarshe, sakamakon zaɓen zai dogara ne da abubuwa daban-daban da suka haɗa da yaƙin neman zaɓe, 'yan takara da shawarwarin siyasa, da kiraye-kirayen kai, da kuma fifiko da kimar masu kada kuri'a na Ghana.
Right, so wannan ita ce ainihin ra'ayin al'umma kenan wanda muka ji game da batun wannan musulmi ne ɗan uwanmu ne, ya kamata a jefa masa waton kuri'a. Khadija, kin ji ra'ayin al'umma ko? Malam shi ma ya yi bayanai da dama, har ya kawo waton zancen nan na Ibn Taymiyya inda yake cewa wai da a zabi musulmi azzalimi gwamma a zabi wanda bai zama musulmi mai adalci. Wato ita shugabancin gaba ɗaya batun adalci ne. To in an samu musulmi ya zama mai adili, ba abin da zai hana, ba kuma wanda musulmi ba. Anyway, duka da shi a duba wanda zai yi aiki kawai a zabe shi. Allah ya ba mai rabo sa'a. Allah ya ba mai rabo sa'a. Allah ya ba mu wanda zai kawo mana ci gaba na musulunci musamman a Ghana. Kowanne mu dai maganar mu kenan. Na kamar yadda na ce, it's very sensitive. Yeah.
Let's just, we shouldn't, kar mu doki religion as a yardstick to measure competence. Wani wanda muka ga kamar ya yi aikin nan da mai shi will not be like any other politicians, like mai shi na tunanin Ghana, the citizen Ghana. When I say any other politician, kana you understand what I say. An zo a yi muna promises da yawa, amma aka zo kuma ba mu gani komai, it rather become more stressful. But if the person is, zai zama mai adalci, and then we look at all these factors, it's going to be just, it's going to be adalci, zai so mutane gane aikin nan kan da ya kamata, why not? Ko da Christian ma ne, why not? Because at the end nan shi zai zo ya represent mu as a country. But then dai ko we stand on musulmi ne sa mu vote mai, but then at the end of the day, the musulmi ne gashi ya zo ga zalunci, ga kaza, ga kaza, and kai kuma it's not even worth it in the first place. But it will be nicer in ya zama musulmi kuma yana da all these qualities, ya zo ya lead mu as a president. Kan kamar shi kan mun dace as a country, sannan kuma mu ce kuma musulunci kuma ya ci gaba. Bayan any case, dukansu dai wanda ya deserve ya win, to Allah ya ba mai shi sa'a.
Kuma da na ji daɗi, Khadija, da na ji daɗi a ce an waye gari an samu president musulmi wanda yake arna da kansu za su ce kaman, to mun gani ga abin da musulmi ya yi, musulmi ashe shi ya cancanci, like Har ya zo a waye gari ma kowane political party na so a ce ya kawo musulmi, ko ba gane magana na ba? Kada ya zama kamar mu da kanmu ke cewa mu ne mu, ko I don't know if you understand, like kamar da kare kamar mu ke ce mu da kanmu mu ne mu ne, wato yanzu ya kamar su ce kamar wa'ancan mutane masu adalci ne, ko ba gane magana na? Kare kamar mu ce kamar mu ne namu kuma mu ke like na su da a ce kamar har na su ce kamar musulmai masu adalci ne, musulmai kaza ne, a zabi musulmi. Kaga wannan nan kai da kanka baka zo ka blow trumpet ka ko ka ce kaza, don an zo a waye gari kai wani ka zo ka ce kuma a zo maybe suna like that ko wani abu, duka dai na kawo mana ƙalubale. Amma duka dai kamar yadda kika ce, Allah Ubangiji ya ba mai rabo sa'a. Aha, wanda yake musamman zai kawo musulunci ci gaba, musulmi ne ba musulmi ba ne, Allah ya ba mai rabo sa'a. Very sensitive, mu dai ba mu da stand. Right, so mu duba newspapers mu gabanin ya ake ce mai, mu duba newspapers mu gabanin newspaper, gabanin political discussions mu. So mun ji wani American citizen wanda yake ɗan Amurka da aka kashe a wani daga Central Region, wani gari da ake ce mai Anyinasin. Yes, so yanzu dai 'yan sanda sun samu mutane guda biyu da suspect guda biyu wanda yake ake gani kamar suna da hannu a cikin kisan wannan dan ƙasar Amurka. So yanzu wai two nabbed over US national murder. In ka duba wannan daga cikin Daily Guide, yes, Daily Guide, shafi 6, story nan yana cikin wato page 6 kenan na Daily Guide. Wai two nabbed over US national murder. Ga sunan hotunan su a wurin, guda na da sau, guda kuma guntu. And Interpol arrest warrants for ex MASLOC boss. Ita bawuyan Allah Sedina Tamakloe Attionu, kamar da shi ma ita ma shekaran jiya ake ce ta wai ga ana wata ga wata. Ita ma da aka zo aka ce kamar an samu ta yi wani almubazzaranci na wato dukiyan kasa. Daga nan aka bata wato aka yanke hukunci na shekaru 15 da ita da ya ita, shekaru 10 dai ma ita, yes.
The other guy, the head of operations, shi kuma 5
years. Yes, aka yanke su. Gashi wani Interpol arrest warrant for jailed ex MASLOC boss.
Ka san sha ba an ba ta leave.
Na shi tana Turai kenan ko?
2021 aka bar ta je, ta je ba ta komo ba.
Lalle.
Ka san court kuma ya declared her as a fugitive.
Na.
Kamar somebody who is in hiding. Yasa ana try kan da za a yi duka a sami.
Wow. 6,000 abandoned Alan's movement. Ina gani muhimmin wannan magana da zuko. Mutane 600, mutane 6,000 dai yanzu dai su yi ma Alan babaye. Yellow yellow na kuma yana da kyau, ba gani ba? Ba gan colours na ai kamar yana da ban sha'awa ba.
Eh mana. Yana da kyau. Gold, gold.
Gold, gold and black. Ka san black and gold yana da kyau sosai. Yes, but shi dai bai sa rigar na wani ba anyway. So mutane 6,000 wai yanzu dai sun juya ma Alan baya, suka ce kamar sun komo back to NPP ko? Na.
Yes.
Ex-PPA boss discharged, rearraigned. So shi ma Benjamin Boateng AJ kenan. And then Bawumia shares education vision with Charles. Now, so mu duba wurinki.
So now the Daily Graphic, the big story in the Daily Graphic way, financing electricity, water extension, consumers can claim refund. PURC boss kin Dr. Ishmael Aka. A wannan statement wai wanda suka say other extra ababe for to generate electricity and so claim refund for that. So I think this is a kind of relief from the PURC kuma da suke ba consumers kenan.
Sannan kuma North records high free senior high enrollment. I think the northern sector can also record the highest free senior high school enrollment. This is by the education minister. And then former PPA CEO pleads not guilty to fresh charges. Agyenim Boateng kenan da yake gaban kotu for some incidents that happened. Then we still on the front page where CETAG gives government May 31 to implement NLC awards. Front page na Daily Graphic. And muka duba back page Daily Graphic kuma mun gani we Ghana to benefit from sporting initiative to reduce NCDs. I think has to do with this sports story on the back page of the Daily Graphic. And then the Ghanaian Times. The Ghanaian Times also sun kawo Ghana's economy gains momentum towards stability. Finance minister kenan inda ya je meeting, spring meeting, yake gwadawa kamar economy mu na is on the path to stability. Bai jimawa economy na ya dawo, yes. And then where VIP outlines education policy proposal to CHASS. And then kuma man, yeah, this a sad story where man 50 impregnates 14-year-old JHS students, and then aka kara kuma sack yarinyar nan from school. A 50-year-old man, he's a mason actually. They impregnate a 14-year-old JHS student, and the victim has now been sacked from school. Kuma we have, I'm sure the education ministry sun kawo policy inda ke baya a kori teenagers and wanda suka teenage, wanda suka yi ciki while school, they have to give them the space to also school till the time they are due. So I don't know what the education ministry will be doing on this. And kuma this 50-year-old man kuma ya kamata a neme shi. Yeah. Well, I learned he defiled her, yeah, and then it led to pregnancy. Yeah, so something has to be done about him. So this is on the front page now. And then on the back page, I mean, on the back page of the Ghanaian Times, where work begins on Amansie West project. Is it Amansie?
Amansie West. Amansie West.
Amansie West. And the West, I think cikin Ashanti Region kenan ko. Or we in Amansie West District in the Ashanti Region. Yeah, I think it's a good news for mutane suke wannan unguwa. Yeah, and then kuma minister hands over 70 units at J. Kufuor Housing Estates to GIS. Stories in the KK. The
Where minister ya hand over ko ya me?
Yeah, 70 units.
Okay.
J. Kufuor Housing Estate to, yeah, GIS, the Ghana Immigration Service kenan.
Affordable housing Okay. So an ba su a hand over wannan 70 units.
Yeah, so wait, let me read a bit of it. Where the Ministry of Works and Housing and State Housing Company have handed over 70 housing units of the J. Kufuor Housing Estate at Oyoko Akrofrom in the Atwima, wow, North District of the Ashanti Region to Ghana Immigration Service. The sector minister, Mr. Kojo Oppong Nkrumah, said 100 housing units were being allotted to the GES, which is the Ghana Immigration Service, but 70 out of the number had been completed. He added that the final 30 housing units were in various states of development and will soon be completed and handed over to interested parties. Yeah, it's so.
So in total 100 ne ko?
Ga But the 70 already. Ga Oppong Nkrumah, the key state housing company, yes, that hand over to the
Oppong Nkrumah yanzu shi ke housing ko?
Eh.
Works and Housing.
Yeah, it's a new Yeah, from information to Works and Housing.
From information. Okay.
So Ghanaian Times share reports on that.
And then also, mun ga performance Dreams FC over the weekend in daga Egypt lokacin da suka yi wasa da Zamalek. Yanzu ko da ana giran suna giran Zamalek ya zo nan kuma shi su kama su su salla musu an so su ci gaba. And Zamalek of all people, like Charlie, ba easy bane a ce ka yi ka je and you look at their outstanding performance ɗin nan na wasan nan, And stadium ya cika da fans Zamalek. Wannan abin ganin kawai ma ya kamata pressure ya doke ka, amma they were able to stand Zamalek. To shine Daily Guide, back page Daily Guide ya kawo cewa Dreams FC gets standing ovation after Zamalek heroics. Wannan daga hotel nan da suka lodge daga Cairo a lokacin, what happened was lokacin da suke da su fita, wato suke lodge out daga hotelin nan za su wuce, daga fitowansu shaka gan kamar staffin hotel nan duka sun line up, dukkansu sun line up daga wurin nan aka ba wato yan Dreams FC standing ovation after wannan ƙoƙari da suka yi tare da wato Zamalek. And we are expecting at least ma da ce sun kai Ghana ma ai da ya kamata shi ma su samu irin wannan karrama, because Dreams FC honestly sun yi ƙoƙari kamar da jiya
The Ghana Premier League dai ban follow haka.
Yes, aka yi magana, in ka duba CAF, shi CAF Champions League na ko CAF League nan da muke buga wannan na Africa, of course saboda abysmal performance in Ghanaian teams na har aka zo aka reduce slot mu zuwa biyu kawai. To maybe idan Dreams suka zo suka yi ƙoƙari, an ya kara mana slots. And then you look at a team like Dreams, I mean, Dreams ba shine team da yake da ana tunani su ne za su yi su zo su yi wannan ababe ba. Look at where Dreams is taking Ghana yanzu hakan gan Allah ya sa suka win Zamalek, that's a huge achievement, and we are hoping and praying kama sun yi nasara akan Zamalek a nan home mu, wato home su nan Ghana. So I think that's all for wato newspaper Review.
newspaper review.
Yes, so yanzu za mu je for political discussion. Yes, 6,000 abandoned Alliance movement, and then also Richard Yes, 6,000.
That is huge. 6,000. Party ya kai da Party ya
Ya And then also Richard Ahiagbah, wai NDC ku yi shh, kin ji ko? Wai NDC su yi shh.
But No, no, No.
Wai ana dumsor ku NDC kuna magana.
He can't say that to us. You know why he can't say that?
Hey, Richard Ahiagbah kuma dai.
Ya kamata mu bari blame games.
Blame games, yes.
Ga duba- In ka duba kan Daily Graphic, wani article kan Daily Graphic inda me shi zan kamar even the PURC da EC da su bari blame games, ba mu solution na. And then the least they can do is even give us a timetable to work along with that.
The least they can do is to give us a
That's the least they can do. So they should also stop their 5.8 cece kuce da suke yi, they should stop it. We are not even interested in that. And the same thing I hear Richard Ahiagbah can't say that to us because we are not.
Wait, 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 wait,
We voted for change.
Abice Ghanaians, bo.
No. The Abi is still a blame game. They still be voting, but since they came to power, call me one up year for COVID-19, so I'm blame John Mahama for it, because it's a trend which is going on.
John Mahama.
So if people, Ghanaians, voted for change, why should you come and blaming NDC?
I think I like that. If Ghanaians voted for change, that is why they voted for you.
Because this Dumsor is one of the main major reasons which even led Mahama to opposition.
That is why they voted for you. Opposition, Yes.
Can't understand. So, we are, to come and fix it, why should you be blaming NDC?
So if they voted for you then muka zo jiya no
Yes, you should also keep quiet.
So 'yan siyasa suna nan za su zo su ba da wannan ansa me yasa yayi wannan magana, sun zo su gaya mana insha Allah. So jama'a, kada ku yi nisa. Yanzu haka Khadija za ta nemi ruwan kashe gobara. An so su zo haka ta da gobara kawai shi ta kashe mana shi insha Allah. Za mu shigo da wakilai na NPP da kuma NDC mu yi political discussion. Ku dakace mu.